Tsaye bakin ƙofar yana kallon Nihad da ke bacci saman gadon Mami. Dr. Rukayya da ke duƙe dab da ita tana kallon ta ta kai hannu a hankali goshinta domin ta ji yanayin zafin jikinta. Sosai ta ji jikinta ya yi zafi. Dakta ta miƙe tana kallon Mami ta ce, "Tun yaushe ne ba ta da lafiya?" Mami ta ce, "Ni ma yau na kula, da yake ba ɓangaren nan take ba, tana ɗakin Mima ne." Dr. Rukayya ta gyaɗa kai tana kallon Nihad da ta buɗe ido a hankali tana kallon su. Mami na kallon ta ta ce, "Ya jikin?" Kai kawai ta iya gyaɗa mata. Mami ta ce, "To ki duba ta, bari in ba ku waje." Tana faɗin haka ta juya ta bar wajen. Khalil dai bai bari sun haɗa ido da Mami ba, ya juya da sauri shi ma ya bar bakin ƙofar. Ko da ta shigo falon bata gan shi ba, ya koma can falon farko. Dr. Rukayya ta duka tana kallon idon Nihad da kyau. Ta ɗago hannunta tana kallon 'yan yatsunta a hankali ta ce, "Yaushe rabon da kika period?" Nihad ta yi shiru sai kuma ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Dr. Rukayya ta ce, "Akwai abu a bakinki ne da baki son buɗe baki ki yi magana?" Nihad ta girgiza kai cike da ƙarfin hali ta ce, "A'a." Dr. Rukayya ta ce, "To yanzu ki gaya min ya kike ji." Nihad ta jingina da gadon cikin sanyin murya ta ce, "Ina jin jiri idan na tashi, sannan ina cin abu sai in fara jin amai." Shiru ta yi. Daga haka Dr. Rukayya ta ce, "Tun yaushe kika fara jin haka?" Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Ba a daɗe ba." Dr. Rukayya ta ce, "Ya yi kyau, koma ki kwanta." Nihad ta kwanta a hankali. Dr. Rukayya ta juya ta fita daga ɗakin zuwa falo. Zaune ta tadda Mami ita kaɗai a falon, ta zauna saman kujerar da ke kusa da Mami ta ce, "Hajiya, ina mijinta kuwa?" Mami ta ce, "Shi kika tarar ɗazu da kika shigo." Ta dan buɗe ido da mamaki ta ce, "Wai Dr. Khalil?" Mami ta ce, "Eh." Dr. Rukayya ta ce, "Masha Allah, ashe surukarki ce, wallahi da na ganta fara na zata ko yarinyar ‘yar uwarki ce. Masha Allah, hakan yayi, ashe Khalil ya yi aure, ba labari." Mami dai kawai ta ɗan yi murmushi. Dr. Rukayya na dariya ta ce, "Yana matsayin likita amma ba zai duba matarsa ba sai an kira mata likita daga waje ko ruɗewa yake. Kin san haka wasu likitocin suke." Mami ta ce, "Yanzu dai me ke damunta?" Dr. Rukayya na murmushi sosai ta ce, "Na taya ki murna, congratulations, kin kusa ki zama kaka. Duk da na so sai an yi test kafin sanar miki, amma na ga duka alamu na ciki da na gani a jikinta. Surukarki tana ɗauke da juna biyu." Mami ta dinga kallon ta ko ƙiftawa babu, can ta sauke idonta a hankali ta ce, "To alhamdulillah." Dr. Rukayya ta ce, "Yanzu zan ɗauko PT test a motata dan da shi zai tabbatar mana da haka." Mami ta ce, "To." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Ba da wani lokaci ba sai ga ta da shi ta zo da kuma kwantenar da za ta zuba fitsari. Ta shiga ɗakin Mami ta gaya ma Nihad yadda za ta yi amfani da shi, sannan ta kama hannunta zuwa ban ɗakin don ta kasa tsayawa saboda jiri. Dr. Rukayya na jiranta a bakin ɗakin. Bayan minti 6 ta bi ta zuwa cikin banɗakin, murmushi ta yi ganin test ɗin positive. Bayan sun fito ta fita ta yadda strip ɗin ta dawo falo ta sake taya Mami murna da take zaune ta kasa magana. Bayan fitar Dr. Rukayya ta siyo magunguna da allura za ta ma Nihad. Mami dai na zaune a falo ta kasa ma shiga ciki ta duba Nihad ɗin. Can dai ta miƙe daga ƙarshe ta shiga cikin ɗakin. Bayan azahar Khalil ya sake dawowa ɓangaren Mami. Zuwa lokacin Dr. Rukayya ta yi ma Nihad duk abin da ya kamata ta wuce. Babu kowa a cikin falon amma ya kasa ƙarasawa cikin bedroom ɗin don bai san ko Mami na ciki ba. Ya tsaya kusan minti 2 yana tunani kafin ya ƙarasa ya tura ƙofar a hankali. Nihad ce kawai kwance tana bacci, da ka ganta ka san ba ta da lafiya. Ya sauke wani ajiyar zuciya ganin Mami ba ta ciki, ya ƙarasa da sauri ya zauna gefen gadon ya kai hannu goshinta yana ƙare mata kallo. Ya zauna yana kallon ta kusan minti 2 sai kuma ya wani murmushi, daidai nan ta buɗe ido a hankali don baccin yinsa kawai take don dole.
Don gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Gashi ko tunanin abinci ma ta yi sai ta ji zuciyarta na tashi. Amai na taho mata. Ɗaura fuska ta ganin sa ya ƙasa da murya ya ce, ya kike jin jikin naki? Ta ƙara haɗe rai za ta juya masa baya ya ɗago ta zaune. Ya ƙasa da murya cike da damuwa ya ce, to me na miki kike share ni ne kusan sati 2? A fusace ta ce, ni ka ƙyale ni don Allah. Ya ce, ki gaya min laifin me na yi. Ta ce, to ai ba dole sai ni kawai za ka yi wa ba tunda kana da wacce ita ma za ka iya waya da ita. Kallon ta ya yi da mamaki, ta fuske hannunta za ta juya masa baya ya jawo ta ya rungume ta jikinsa ya ce, amma ke kaɗai ce matata. Ko da wacce zan yi waya ai ba matata ba ce tunda ba aure tsakaninmu. A hankali ta sakar masa kuka, ya lumshe ido yana tunanin me zai ce mata don sarai ya gama gano ta. Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin ya saurin sake ta har mami ta shigo. Nihat ta ji kamar ƙasa ya tsage ta shige kawai ta huta. Ya miƙe da sauri ya kasa ɗago kai balle sa da ido da mami sai kuma ya nufi ƙofa. Mami ta bi shi da wani kallo a taƙaice ta ce, ka zo ka ɗauke ta ka kai ta ɗakinka. Tana faɗa masa haka ta juya ta bar ɗakin. Sai a sannan ya ɗago kansa yana sosa ƙeya, can kuma ya koma wajen Nihad ya ce, tashi mu tafi. Wani kallo ta yi masa ta ce, wallahi ba zan je ba, ai ni ba fitsararriya ba ce. Ya ware ido ya ce, ni fitsararre ne? Komawa ta yi ta kwanta ta juya masa baya, ya murmushi ya juya ya fita daga ɗakin. Sanin mami tana kallon duka wani motsinsa ya sa ya shirya bayan la'asar ya tafi gidan su Nadiya. Yana ta zaune a compound ɗin gidan sai ga ta ta fito, shi dai ya ma rasa gane kanta kusan sati 3. Ta zauna saman kujera ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce, ina wuni. Ya shiru yana kallon ta, ta ɗaga kai ta kalle shi, jin bai amsa gaisuwar ta ba ya kasa da murya ya ce, yanzu ki gaya min meye matsalar ki Nadiya? Nihat ce matsalar ki? In dai ita ce kar ki wani damu kanki, ba gida ɗaya za ku zauna ba. Sai ma ku yi wata da watanni ba ku ga juna ba. Na tabbatar miki da haka. Please ina son ki kwantar da hankalinki, ki daina duk wani kokwanto a ranki kuma ki sa a ranki ni naki ne saboda halaccin da kika min. Nadiya ta ce, wannan shi ne karo na biyar da kake faɗan haka a kunnena, komai ka ce saboda halaccin da na ma ko kuma ka ce ba za ka karya alƙawarin auren da ka min ba. Abin da nake so na fahimta shi ne saboda abin da kake ganin na maka ne kake son ka aure ni? To in dai haka ne baka min adalci ba, ko kuma saboda alƙawarin da kake ikirarin ka min na aure shi ne za ka aure ni don ka zamo mai cika alƙawari ko me. Khalil ya shiru yana kallon ta babu ko ƙiftawa, ta wani murmushi ta ce, kai mun magana mana. Ya ce, me yasa kike yin haka Nadiya? Me yasa za ki yi wannan tunanin? Ta girgiza kai ta ce, kai ne kake ɓata maganar. Ba na mantawa kwanakin baya na tambaye ka me ya kai ka gidan su Nihad driving, a ina ka san su har ka je gidansu, amma ka gaya min wani labari. Ka ga sai yanzu na fahimci cewar saboda ita ka je gidansu ka nemi driving don ka zauna a gidan har ka aure ta. Khalil ya zaro ido yana kallon ta ya ce, billahi lazi ban taɓa ganin ta ba sai da na je gidan. Kin ji na rantse. Kuma Nadiya na gaya miki ba tare da na ba ban sani ba mahaifinta ya haɗa ni aure da ita kuma ba zan iya ƙi ba. Ba ta san ni aka aura mata ba ma. Nadiya ta miƙe ta ce, ƙawayena suna jira na a ciki kuma wucewa suke son za su yi. Ya shiru yana kallon ta can ya ce, ok sai mun yi waya, ki gaida momi. Daga haka ya miƙe ya nufi motarsa, ita kuma ta yi wucewarta cikin gidan. Inna ce a zaune saman kujera a ɗakin Umma, ga Umman kwance saman gado ana ƙara mata ruwa sai nishi take. Kamila da Nihal na zaune gefenta. Zaune a ɗakin Momi ce da matan yayan Abba duk sun zo duba Umma. Hajiya Turai ma na zaune daga bakin ƙofar ɗakin. Inna ta ce, to ni dai ba mu san kan ciwon Sumayya ba gaskiya. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Daga fasa goshi da targaɗe a hannu.
Anya ba aljanu suka shafe ta ba kuwa? Babu mai cewa komai dai a ɗakin. Sallama aka yi can falo, Inna ta ce kuma masu shigowa dubiyan ma ya kamata a hana su waƙa don ba a san zuciyar wani ba. Banda haka ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta ina za mu kama hanyar kai akwati hankali ba a kwance ba? Ƙila ma har sun gaji da jira a can Abuja, kada ma su yi tunanin cinye kuɗin aka yi. Husna ce ta maƙale jikin ƙofar ɗakin ganin mutane da yawa a zaune. Sai wurwurga idanu take, lokaci ɗaya kuma tana sosa gabanta daga cikin hijabin jikinta. Gaba ɗaya ta yi wani zuru-zuru da ita, gaba ɗaya wani iri ta zo kamar ba Husna ba. Hajiya Turai ta yamutsa fuska jin wani azababben ɗoyi ya bugi hancinta. Inna ta toshe hanci da gyalenta a gigice ta ce, "Wace ce wannan kuma?" Baya ta yi a wanda komi. Husna ta ɗan durƙusa tana in'ina ta ce, "A wajen Umma na zo dama. Umma nake nema." Umma da ke faman ɗaga kanta ta ɗan buɗe ido ɗaya tana kallon Husna. Inna ta ƙara toshe hancinta a gigice ta ce, "Wace ce Umma? Me za ta miki?" Husna ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai dama inda zan samu Nihat nake nema, ko ta waya ne don Allah." Idan ta miƙe da sauri ta koma can ƙofar banɗaki ta ce, "Wai wannan ɗoyin me haka yake gigita ni?" Momi na kallon Husna jin abin da ta ce ta ce, "Me Nihat ɗin za ta miki kike neman ta?" Umma ta miƙe zaune da sauri ba tare da ta shirya ba ta ce, "Ke ya za ki faɗo wa mutane ɗaki haka kai tsaye, daga ina haka?" Inna ba ta ba wa Husna damar magana ba, cikin tsawa tana toshe hanci ta ce, "Don Allah ki fita ki ba mu waje, wace ce kuma Nihad? Nihad da ke gidan mijinta ɗan Janar Jikamshi, me haɗin ki da ita?" Umma da zuciyarta ke buga sosai ta ce, "Turai, don Allah ki fitar mana da ita, zuciyata tashi take." Husna ta marairaice ta ce, "Ko nan ba." Hajiya Turai ta miƙe da sauri cikin ɗaga murya ta ce, "Fita ki ba mu waje." Juyawa Husna ta yi da sauri ta bar bakin ƙofar ganin Turai ta yi kanta ga ta jibgegiyar gaske. Nihal ta bi Husna da kallon mamaki. Umma ta sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ta koma da ƙyar ta kwanta har sannan gabanta na faɗuwa. Inna ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da ƙyar idan ba wani cutar ba ne ya kama ta, amma wannan ɗoyin gaskiya ba na lafiya ba ne. A buɗe mana windo a ƙara AC. Momi ta ji kamar ta bi bayan Husna ta ji neman da take ma Nihad, tana ta nazarin maganar nata, amma ta kasa tashi sai kallon ƙofar ɗakin take. Ana idar da magariba Mami ta shiga ɗakin ta, tun da yamma take da baƙi a gidan ba su tafi ba sai dab da magariba. Tana kallon Nihad da ke kwance saman dadduma ta ce, "Me yasa kika kwanta a ƙasa?" Cike da ƙarfin hali ta ce, "Sallah ne Mami." Ta ce, "To koma saman gado." Nihad ta miƙe ta kwanta kan gado, tun ɗazu zazzaɓi ya dawo mata sosai, amma a haka ta daure ta tashi ta yi sallah. Mami ta ɗauke daddumar ta ajiye inda yake sannan ta ce, "Me yake son za ki ci yanzu?" Nihad ta girgiza mata kai kawai. Mami ta kashe esin ɗakin ganin kamar sanyi take ji sannan ta ce, "A kawo miki custard za ki sha?" Nan ma Nihad ta girgiza mata kai kawai. Mami ta juya ta bar ɗakin, Bilkisu ta kira ta sa ta dama mata custard ɗin. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta ta shigo da shi a kofi. Mami ta amsa ta kai cikin ɗakin tana kallon Nihad ta ajiye kofin a ƙasa ta ce, "Bari ya ɗan huce sai ki tashi ki sha." Daga haka ta tafi ta gyara curtains ɗin da ke ɗakin sannan ta rage hasken wuta ta fita. Bayan minti 10 Mami ta sake komawa ɗaki ganin ta still a kwance ta ce, "Ai ya huce haka, tashi ki ɗauka ki sha." Nihad ta miƙe zaune, Mami ta ɗau cup ɗin custard ɗin ta miƙa mata. Amsa ta yamma tana kallon cikin kofin ta ji zuciyarta ya fara tashi ta kau da kai ta ce, "Ba zan iya sha ba." Mami ta ce, "To me za ki ci?" Shiru tai bata ce komai ba. Mami ta ce, "A kawo shayi?" Nan ma dai ta girgiza kai. Mami ta ce, "Kin dai san ba za ki kwanta da yunwa ba ko? Ki yi tunanin abin da yake so a yi a kawo miki yanzu."
Hawaye na cika idonta. Mami ta ƙarasa kusa da ita cikin kwantar da murya ta ce, "Shayin ma ba ki so?" Ta gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "To a siyo miki abu a waje za ki ci?" Nihad ta gyaɗa mata kai. Mami ta juya ta fita daga ɗakin. Wayarta da ke falo ta ɗauka ta yi dialing lambar Khalil, yana fara ringing ta ce, "Ka je wajen cin abinci, siyar da abinci za ka je yanzu ka siyo abinci ka kawo min." Ya ce, "Abinci wane irin abinci?" Mami ta ce, "Idan an samu sakwara ko semovita da miyar vegetable ka siyo." Ya ce, "Okay." Katse wayar ta yi ta zauna saman kujera. Ba a ɗau lokaci ba Khalil ya dawo da riƙe da ledar take away ɗin abinci ya ajiye a falon. Mami yana kallon ta ya ce, Na manta ban ta ce, "Na manta ban ce ka haɗo da fruit ba." Ya ce, "Yanzu kuma za a siyo fruit ɗin?" Mami ta ce, "Eh." Juyawa ya a hankali ya fita daga falon. Ta ɗau abincin ta shiga ɗakin ta da shi. Ta kira Bilkisu ta kawo mata plate. Tana gama zuba sakwara a plate ɗin ta kalli Nihad ta ce, "Sauko ƙasa ki ci." Nihad ta miƙe zaune ta sauko ƙasa ta zauna a kan rug da ta shimfiɗa mata tana kallon sakwarar. Gaba ɗaya wani iri kuma bata ji zuciyarta na tashi ba, kawai a kallon ne. Ta kalli ruwan wanke hannu da aka ajiye mata ta wanke hannunta sannan ta fara ci. Mami ta ce, "Kar ki sauri, ki ci a hankali, ki rufe anjima sai ki ci sauran." Nihad ta gyaɗa mata kai. Mami ta ɗauko mata magungunan ta ta ajiye gabanta sannan ta juya ta fita. Nihad bata wani ci da yawa ba kamar yadda Mami ta ce mata. Ta ɗau maganinta ta sha sannan ta rufe abincin ta tafi banɗaki ta wanke hannunta. Ta ɗauro alwala ta fito, tana idar da sallah ta kwanta bacci ya ɗauke ta.